Na'am.
Ya yi shekara 3.
Na'am.
Aka yi azumi watan Ramadan shekara 3 ne ko ne bai dawo gida.
La ilaha.
Na hukunci shi, malam?
To, dan wa yana tambaya. Yace mutum ne ya tafiya ya je wata ƙasa, ko mu ce ƙasar Libya ko? Yayi shekara 3. Gaba ɗaya azumin nan da aka yi na shekara 3 ko ƙwaya ɗaya talbe ba. Kaga wannan akwai hatsari. Domin jama'a su fahimta, shi fa azumi sharaɗi ne na musulunci. Ba zaɓinka ba ne ba. Saboda haka wajibi ne idan lokacin azumi ya yi kai azumi. Shi yasa Allah yake faɗa mana a cikin suratul Baqara, sura 2, aya ta 183, ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi. Shi yasa aka kawo shi da siga ta mabani lil majhul, aka kawo shi da siga ta passive voice, ba amma kawo active voice ba, saboda yana da ƙarfi sosai. An ɗora muku ne kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna, don ku zama masu tsoron Allah. Kuma azumin nan fa ba duka shekaru ake ba, ayyaman ma'adudat, wasu ƴan kidayayyun kwanaki ne, ƴan kidayayyun kwanuka ne. Inda Allah ya ga dama da ya halicce ka, wallahi sai ya ce wata 11 za ka yi azumin, ɗaya ne za ka sha ruwa. To ya za ka yi in ba ka yi ba kuma idan da kaka? Amma sai ya ce me? Sauran watanni 11 nan ka ci shinkafa da rana, ka sha fura, ka sha shayi, ka sha kunu, ka ci wanku, ka ci da kunu, ka ci gezi, ka ci rabu da kunzugu, ka ci kuli-kuli, ka ci karago, ka ci gujiya, ka ci gyaɗa, ka sha lemo, ka duk abin da ka ga dama ka ci. Amma wata ɗayan nan bai da ka ci da rana ba, amma ka ci da asuba kuma ka ci da daddare. Yanzu dan Allah menene a cikin wannan? Menene? Shi yasa ya ce kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku. Sannan a aya ta 185 a suratul Baqara yake cewa shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sai ya ce faman shahida minkum shahra falyasum. Matukar watan nan ya zo ya same ka kana raye, Allah ya ce kawai kar ya sumu, ka azumce shi, umarni aka baka. In baka da lafiya ne, wa man kana maridan aw ala safarin, ko kana kan tafiya. Wannan tafiyar ai ya je zama ne ko ya je wasu, ba wai zai je ne gobe ya dawo jibi ko gata ba. Yana da bambanci, ka je zama, ka zama ɗan gari shekara 1, shekara 2, shekara, ai ka zama ɗan gari. In an zo ana neman ɗan gari ya haɗa kai, ana gama ta mala. Saboda haka azumi za ka je, akwai ganganci a cikin wannan. Kuma ba ma wata ƙasa wadda ba ta musulmi ba, inda wata ƙasa ya kama, la'alla mu ɗan misali kamar irin ko America ko China ko wani abu, Libya ƙasar musulunci da Qur'ani da karatu da kaza da kaza, me ya kalubalen ka? Me ya kalubalen ka? Saboda haka abin da ya fi dai shine a yi wannan azumi, kuma wannan azumi yana nan a kansu, in dai ba wata larura ta rashin lafiya da Allah ya bashi damar cewa wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'am miskin zai iya ciyarwa ba, to wannan azumi yana nan sai ya biya su guda 90. An gane? Amma kar gaban sa ya faɗi, suna da sauƙi. Lokaci kawai zai samu in yayi 30 sai ya dan ƙara samun hutu wata ɗaya ya ci abincin sai ya koshi, sai ya ƙara yin 30 har ya samu ya gama. A gaba kuma ya kiyaye, wanda bai yi ba kuma Allah ya tsare shi. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Saboda na son roke ka wani abu.
Na'am.
Ina son jiya ne kakana sai wani malami na wa'azi a unguwanmu.
Na'am.
Sai ya ce mata, yake cewa kamar duk wanda ya bai sha ruwa da sauri ba, ya sha ruwa in dare ya yi, shi wannan bai da azumi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ne shi yau da na gaya mata. Yake ina son sauri da ya yi, na gaya mata ne yau zai wa'azi, tambaye shi kamar a wurin da Allah ke cewa summa atimu siyama ila layl.
Na'am.
Ya zai da tambaye shi ya wannan aya ya fassara mata shi. Ina son roƙe ka samu wasu ayoyin ƙara bata da je ta bashi ya.
Na'am. Ya ce wai ta je ta bashi. To ko da dai bata bashi ba ko kuma ya sani ba bai yadda ba, abin da ake so shine dai ya zama ita ta fahimta, shi ma kuma Allah ya so ya fahimta shi kenan. Da farko dai a cikin wannan sura, suratul Baqara din, idan ka je daidai kan aya ita wannan da ka ja tana kan aya ta 186. Tana cikin uhilla lakum lailata siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Sai ce fal ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai ce me? Thumma atimmu siyama ila al-layl ولا تباشرون وانتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. آية tana da tsawo. Dalilin duk da yake kawo shubha, Malamai sun kawo sababin nuzul, an yi maganganu kala-kala a gurin. Shi yasa zaka ji wannan ya harba gabar, wannan ya harba yamma, wani ya daka tsalle, wani ya dire, ana nan ana ta maganganu iri-iri. Wannan ya ce ai sai da Umar ne, shikenan sai ya je gidansa, sai ne mai kusanci matar shi da rana a watan azumi, shike au da daddare, shikenan sai ta kiyarda, sai ya ce ai Allah ya riga ya halatta wannan abu, shikenan sai ya zo yayi ranta a bace yayi kaza, ya zo ya gaya wa manzon Allah, manzon Allah ya fishi ya tafi, sai Allah ya saukar da aya. A'a, da Allah wa ya kawo wannan dogon labarin, kai ne ka fahimta Allah. A ce a wani sahabi ne ya aje farin zare da bakin zare, shikenan a ɗakin sa sai ya ta cin abinci yana ta zubawa, daga ya kalli zaren ya ga bai ga baki bai ga fari ba sai ya ci gaba. Sahabin da ya fi ka hankali ba, ya za ka yi wa sahabin Allah? Shi min alfajr din bai gane bambancin min tab'idiyya da min wadda take bayaniya ba, balarabe ne ba. Saboda haka abin da yake nan gurin Allah ya ce thumma atimmu siyama ila layl, sai ku cika azumin ku zuwa dare. To a inda ake dan samun tangardar a nan shine kowa yana da fahimtar ya dare yake. Ka gane? Wani yana ganin shi daren nan yana farawa ne daga magariba, wani kuma yana ga a'a sai lokacin da daren nan ya shiga sannan za a bar shi a matsayin dare. Shi yasa zaka ga wani magariba tana yi sai ya sha ruwa, wani kuma sai ya bari ya ce a'a sai dare ya shiga. Domin wani misalin da zai maka yanzu shikenan, sai aka ce gashi ba hanyar nan kai ta tafiya, kar ka tsaya sai ka je Kumashi. Yanzu wani daga lokacin da ya zo a bare gani yake ai ya je Kumashi, wani kuma gani yake a'a sai ya zo zango, sabon zango tukuna sannan ya zo Kumashi. Wani gani yake a'a daga ya tsaya daga can ma wajen abosu ai ya zo, wani kuma gani yake a'a sai ya tafi kasuwa tukuna ya je da tamesa sannan ya zo Kumashi. Amma dai duka ina ne? Kumashi. To abin da yake faruwa shine menene har ga Allah zuciyarka ta nutsu da shi kuma ya zama dan Allah kake. Domin wani duk yadda zaka mai bayani zai ce maka tawili ne, ai farkon dare, ai tsakiyar dare, ai ƙarshen dare, ai Allah ila layli ya ce, bai ce farkon dare ko ƙarshen dare ba. Abin da kai zaka yi na farko dan Allah kake, na biyu har zuciyarka da zuciya ɗaya iya abin da ka fahimta kenan, na biyu ba da gangan kake ba, sannan kuma kar ka zargi wanda ya ce shi ba zai sha da wuri ba. La'alla bai nutsu da kai da ka sha da wuri ba, shi yana so ya bari sai an jima. To ka bar shi yayi abin da ya fi nutsuwa da shi, saboda gudun kar ka sa shi ya addini yana kokonto. Ya zo ya ce a'a shi sai an jima sai dare yayi zai sha, eh to fa lillahi alhamdu, abin da ka fahimta kenan, Allah ya sa mu dace, ka bar shi ya kai daren sa. Wani kuma kar ya riƙa a'a abin da suke rikita mutane, ai annabi daga an kira sallah yake sha, saboda haka Allah sai ya kama wanda aka kira sallah bai sha. A ina? A wace aya? Ka wayar kawai kai dai ka ɗauka nan ne dare ya to shikenan je ka sha. Amma wanda bai sha ba, ba inda Allah ya ce zai kama shi, wata kila ba ya fita samun lada saboda ya cika, ya kai iya inda ya fi nutsuwa. Wannan shine kawai a taƙaice. Saboda haka ilan laili yana nan zuwa dare. Abin da ya fi shine kamar yadda ta fahimta ɗin nan, idan za ta sha zuwa dare ne, ya fi wanda ya ce mata wai in ta wuce Allah zai kama ta, wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba aya. Na akwai tambaya ta gaba? To, na cewa
Allah ya gafarta malam. Malam, ya hukunci wani kiri da munkara?
wanda ke raina
Wani kiri da munkara.
a ka ɗauko babbar magana. Malam Abubakar. Wala kiri munkarin wala kirin kake so ka ce? Wato bayani ne mai faɗin gaske. Aƙalla yanzu a ce idan muka fara wannan maganar a ce muna da aƙalla awa 2. Saboda maganganu ne akan azabar kabari. Ko ba wanda aka ce suna jirgin mutane a kabari ba. Munkarin da nakirin wanda da Hausa ake ce mai wala kiri. Ko aka ce ana rufe ka idan aka tafi za su zo da lafiyayyun gudumomi da wata haba ya tambaye ka ce man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, in baka iya baka ce kai ne, ya ranga ba guduma ka shige kasa. An gane? To gaskiya wannan bayani ne wanda yake mai faɗi, kuma idan aka datse shi aka yi gaba, la'alla ya zama a datsa daga gabar da kuma wani ba zai fahimta ba. To amma idan aka ɗauko shi daga tushe, yadda Allah ya ce akwai ayoyi masu tarin yawa da suke magana akan wannan al'amari, bayani ne na azabar kabari. Abin da ya fi shine maluma suna tsoratarwa ne akan wannan. An gane? Amma a hakikanin gaskiya ko a faɗin hankalinka idan ka yalwata abin zaka ga to in dai a kabarin nan ake azaba, cikin kabarin nan akwai wanda bai da kabari ne. Wani ana hatsari da shi a jirgin sama ya mutu, shikenan ya sha daga dukan wani gidan. Wani yana zuwa ya fada teku da ya mutu bai da kabari. Wani daji yake tafiya zaki ya cinye shi. An gane? Wani zaka samu can yake mutuwa a yaƙi su ƙare. Yanzu akwai ƙasashen da kona gawa suke. To an ce wai kuma dole sai an kai ga makabarta an rufe sannan wani filin zai zo. Yanzu da Allah wanda suke kona wannan kenan inda gaske ne ba su magani shi ba. An ce wasu mala'iku ne da za su tafi kanka. To magana ta gaskiya dai abin da ya fi shine ka ba Allah.
An gane? Sannan za mu samu wadataccen lokaci da za mu yi magana akan azabar kabari, akan munkarin wa nakir. Saboda haka akwai ababai da yawa, kowa da yadda ya nashi bayani. Za ku ji yadda Allah shi ya ce abinsa da kuma yadda malamai suka bayani, amma gaskiya magana tana da girma sosai, sai dai ware mata lokaci na musamman. Allah ya saka da alheri. Na'am.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Akwai wani kisan da ake ba mu Annabi Musa da Fir'auna.
Na'am. Na'am.
Lokacin da yake yaro yake mai barna.
Na'am.
Aka gadama shi ne ba shi ba ne.
Na'am.
Ba aka kawo dabino ko aka kawo shi, aka kawo dabino.
Na'am.
Da wuta.
Eh, aka ce wai ya ɗauka.
Eh, ɗauka dabino.
Sai zai ɗauki dabinan, sai ya buge hannun shi ko ya ɗauki wuta ya sa a baki. La ilaha illallah. Wannan mafi yawa abubuwan da za ka ga suna zuwa, akwai kisoshi da yawa na Isra'iliya, abubuwan da ana karɓar su ne daga wajen Yahudawa. Tunda za ka samu akwai wata ka'ida ta hadisi da malaman hadisi suka ce wa manzo Allah ya ce wai ayi riwaya a gurin Yahudawa. Ka gane? To sai suka zo sai a zubo wani abu, sai ka ji an ce ai shi ma addini. Har da inda zaka ji wata kisa ma da za a ce wai da mala'ikan ɗaukar rai ya zo zai ɗauki ran Annabi Musa, da ya tsinke shi da bani sai da idan sa ya faɗo. Mala'ika ya ɗauki idan ya ruga da gudu ya koma wajen Allah, ya je ce gashi nan ya cire mu ido. An gane? Aka ce ya koma. Yanzu da Allah jama'a, yanzu me ya hada mutum da wannan? Yanzu wannan kisar Annabi Musa ya cuta bai cuta ba. Dalilin da yasa da ake kawo wannan aya ce wadda take cewa wai wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Annabi Musa yana cewa Annabi Haruna wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i dan yusaddiqni inni akhafu an yukadzibun. Yana cewa dan uwansa Haruna ya fi shi wadatar harshe, saboda haka Allah ya aike su tare shi ya bai shi annabi. Sai suka ce to shikenan, ai wani kulli ne a harshen sa wanda wai ya cutar na sai harshen ya samu matsala. Yanzu ko a mutane dan Allah wanda bai da matsalar harshe ba akwai wani ya wani iya bayani ba? Harshen ka ba matsala, amma kai ka san wani in zai yi bayani ya fi naka. To shi kenan sai a ce harshen ka wuta ka ci. Wannan shine abin da yake gurin. Allah hakika wannan kisa ba ta cikin Alqur'ani tun daga Bakara har zuwa Nasu. Saboda haka ta fi kyau mutum ya watsar da ita, tunda ba addini bace, Allah ba zai tambaye ka ita ba. Ba komai kuma ba maganar wai da ya rene shi a gidan shi ya mai gaddama, yan fito gari da dare an maki zuwa ne an wannan labari ne dai kawai ana so ne a baka kai ta dariya kawai. Wannan shine kawai ba suke ta kawowa. Saboda haka Allah ya tsare mu akan daidai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ga lokaci ya tafi, ina ganin za mu dakata a nan saboda mutane su samu kowa ya je sha ruwa. Saboda haka Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم.